أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل سيدنا طاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن شاء الله ci gaba da bayanin waƙen Karbala. Jiya na tsaya ne daidai lokacin da aka ambaci cewa ainihin wani mai suna Sa'id bin Abdullah Al-Hanafi shi ya ambata wa Imam alayhi salam cewa yana son ya zama shi bai ya yi sallah kafin ya shahada. To sai Imam ya duba sama, ya dubi rana, ya ga lalle ta lokacin sallah ya shiga ke daidai lokacin farkon lokacin. Ya ce ka tunatar da sallah, Allah saka a cikin masu sallah. Wannan shine farkon lokacin. To sannan aka shirya sallah, kuma wa'annan la'anannun suka kawo hari a lokacin da ake sallah ɗin. Afuwan a mai tunatar da Imam dangane da sallah sunansa Abu Sumama As-Saidawi. Shi wannan Sa'id bin Abdullah Al-Hanafi shine ya kare, ya garkuwa da kansa wajen kare Imam a yayin da suke harbo kibau a lokacin da ake sallah din, har ya zama dai shine magamin ajalinsa. Bayan an sallame daga sallah din, ya zama da ɗan sauran numfashinsa kafin ya cika, Imam ya yi ban kwana da shi. Abu Sumama shi ya tunatar da sallah ɗin. Shi Sa'id bin Abdullah Alhanafi shi ne ya garkuwa, ya ba da ransa garkuwa a kare Imam a yayin da yake sallah suna harbo kibo. To sannan sai Abdurrahman bin Abdullah Al-Yazni ya gabata, ya fita yana cewa anabin Abdullah min Ali Yazan, dini ala dini Husainin wa Hassan, adribukum darba fatan min al-Yaman, arju bi dhalika al-fawda inda al-mu'taman. Sannan ya yaƙe su har aka kashe shi, ridwanullahi alaihi. Sannan Amr bin Qaraza al-Ansari ya fito ya nemi izinin Hussein alaihi salam, ya masa izini, ya yi fita ya yaƙi har sai da ya kashe mutane da yawa daga rundunar Ibn Ziyad. Ya ce a lokacin ba wani wata kibiya da aka cillo fuskacin Hussein sai ya cafe ta, wato ya dumfare ta, ita same shi ko tsara da takobi, sai shi ma shi ya kare. Sai zama ba wani abin da ya kai ga Hussein alaihi salam, sai dai shi an masa raunuka masu yawa, shi Amr bin Qarada al-Ansari. Ya waiwaya ya dubi Hussein ya ce, ya bana Rasulallah, awa fait, wato na biya. Imam Hussein ya ce masa na'am, anta amami fil janna, kana gabana a aljanna. Wannan ba gaban wucewa ba, kamar yadda ya kasance yana gaban shi yana tare shi, to haka zai shiga aljanna tare da shi. Yace to ka ya ce kuma ya ce mashi faqara rasulullahi min salam, ka gayar mani da manzon Allah.
Wa alimhu anni fil asr, kace masa ina nan tafi. Wato wannan kenan shi Imam Hussein yake ga mashi wannan Amr bin Qaraza cewa da yace masa to na biya, yace ka biya, kana gabana a aljanna, kuma ka gayar man da manzon Allah ka ce ga nan tafi. Ya ce ci gaba da yaƙi har aka kashe shi ruwanullahi ta'ala alaihi. A cikin manaqib an ce yana cewa ne qad alimat kutaybatul ansari an sawfa ahmi hawzata zimari darba gulamin ghayra naksin shari duna husainin muhjata wadari muhjati wadari muhjati wadari. Sannan sai Jaun maulan Abizar ya gabata. An ce shi bawa ne mai baƙin fata. Ya ce da Hussein, ai na yi maka izini, wato ma'ana kana iya tafiyanka, domin ka bi mu ne bin biɗan lafiya, kar ka jarrabci kanka da abin da aka jarrabce mu da shi. Sai ya ce, ya ɗan manzan Allah, a yayin lafiya da wadata ina tare da ku, sai a lokacin tsanani in tabar da ku. Akwai wata magana ni ana cewa ya faɗa haka na, amma ni dai kan ban cika jin daɗin maganan ba. Suna cewa ya ce wai jikinsa na wari kuma launinsa baƙi ne, kuma jikinsa na wari, kuma nasaba ɗin shi la'imi ne. To har ma wannan yakan sa wani mutum ya rasa, to wannan yana nufin kenan idan mutum jikinsa baƙi ne yakan riƙa wari ne, ko kuma yana nufin shi bai da daraja kenan. Suna yawan faɗan wannan, amma dai shi kenan haka ruwaya ne haka aka rawaito. Wala Allah shi John ɗin ya faɗa haka nan saboda yadda mutane suke kallo, amma mun san cewa baƙin fafata ba lu'um ba ne, ba ƙasƙanci ne da walaƙanci ba. Sannan kuma baƙin fata ba ta wari, zan yi ta baƙaci. Warin jiki ƙazanta yake kawo shi. Bilhassil ma da yake da yawan turawa ba wanka suke ba, suna yayin ba su wanka sai sau ɗaya a mako. Yawan turawa kaman kalca ɗinsu ne, ba su wanka sai sau ɗaya a mako, ranar Lahadi ko ran Asabar rana ake wanka. Saboda haka in mutum ya lalle zai ji abubuwa sosai sosai. Da masu nace mai riga ɗaya kullum suna da wannan al'ada, sai ga mutum riga ɗaya kullum ya ta sata kuma ba ya wanka. To lalle za ka ji abubuwa. Warin jiki ƙazanta ne, ba launin fata ne ba. Amma abin da ruwa ya ce ainihin jikina na wari, dangantaka ta kaskantacce ne, kuma fatan jikina baƙi ne. Ina fata in a numfasa mini aljanna ya zama ainihin fatan jikina ya kamshi, kuma matsayina ya ɗaukaka, fuskata ta yi fari. Yace ba zan rabu da ku ba har jini na baƙi ya haɗu da jini nan ku. To kuma kaga har wallahi wannan zai tambaye ce, to idan launi baƙi ne, wa ya ce maka jini baƙi ne? Da jinin baƙi da jinin fari duk wani iri ne yake? Duk ja ne, launin jini ja ne.
Fatan jiki na iya zama baka, amma launin jini ja ne ko na wane ne. Jan jinin jan mutum ko farin mutum bai fi jan jinin baki ba, duk ja ne. A kyaman bakin mutum wani abu ne da ya zauna kama a cikin mutane. Tana iwa John ya faɗi haka nan saboda haka ake kallon shi. Amma mun san shi manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi yana cewa ainihin babu bambanci tsakanin ba ajame da balarabe sai da takawa. Kuma faɗin alkur'ani inna akramakum indallahi atqakum, ba mu san ana samun ɗaukaka da hasab saboda launin jiki ba. Kuma da yawan waɗanda suke wannan lokacin cikin sahabban annabi da sahabban amirul mu'minin da sauransu, da yawa suna da launi baki, ba ka sani ma, sai dai idan wani dalili ne ya kawo aka faɗa, saboda ba sun damu da su faɗa ba ne. Da yawan mutane suna da bakin fata amma ba a faɗa. Amma wani lokaci sai wata magana ta taso sai ka fahimci ashe shi mutumin yana da launi baki, amma ba in ba don an ga wani dalili ba. Wani kuma ma in ba dalili ya kawo ba, ba za ka taɓa sani ba, sunansa kawai za ka gani amma ba ka san launinsa in ba wani dalili ne ya kawo aka ce yana da bakin fata ba. To shi John dai an ce ainihin ya yi faɗi wannan magana, kuma ainihin bayan da ya shahada Imam ya yi masa addu'a ya ce Allahumma bayyid wajha wa tayyib riha wa shirhu ma'al abrar wa arrib bainahu wa bain Muhammadin wa ali Muhammad. Kuma ainihin an ruwaito daga Imam Baqir daga Ali bin Hussein alayhi salam yana cewa mutane sun kasance sukan je wannan wanda mutanen da suka je bizne wayanda aka karkashe din sun sami John bayan kwana 10. Wato ya aiwa lokacin da ake bizne mutane kila ba a ga gawansa ba, ko kuma daga bayan kwana 10 suka gawansa, amma sai suka je yana ƙanshi kamar almisk. Kuma shi takensa yayin da ya shiga bakin fama yana cewa kaifa yaral fujjaru yaral fujjar kaifa yaral fujjar darbal aswadi bil mashrafi al qati al muhannadi bis sayfi saltan an bani muhammadi adubbu anhum bil lisani wa walidi arju bi dhaka al fawza inda al mawridi min al ilahi al ahad al muwahhid. Galiban idan ana waƙe baitin ƙarshe aka damu da ya riƙa ƙarewa da harafi iri ɗaya. In aka yi na farko mai baiti mai gida biyu, na farko ya ƙare da harafi iri ɗaya, sauran sai na ƙarshe kawai, ba a cika damuwa da na ɗangon farko ba. To amma shi wannan duk gaba ɗaya duk ya sa ƙare da dal ne, duk kowane da leleje kowane bisaifi saltan an bani ahmadi adubba anhum bil lisani wa yadi arju bi dhaka al fawda inda al mawridi min al ilahi al adil muwahhidi. To ya sa dalal din a ko ina zai ce idh la shafi'a indahu ka ahmadi. To sannan kuma Amr bin Khalid Asidawi ya yi mubaraza, ya fito shi ya ce ma Imam alayhi salam, ya ba Abdullah, na yi niyan gamuwa da sahabbaina, wato za ni inda suka tafi, don ba na son in ga an bar ni a baya in ganka kai kaɗai kafin a kashe ni, ba na son in ganka kai kaɗai, saboda ka yanzu a bani dama. Sai Imam Hussein alayhi salam ya ce da shi, to gabata, mu ma muna nan tafe bayan sa'a, taqaddam fa inna lahiquna bika an sa'ati, Gabata, mu ma muna nan tafi bayan sa'a. Ya gabata ya yaƙi har aka kashe shi. Sai Hanzala bin Sa'ad Ashibami ya tsaya gaba ga Hussein alayhi salam, yana kare shi, yana kare masa kibau da masu da takubba da fuskansa da ƙirjinsa, yana cewa: ya qaumi, inni akhafu alaykum mithla yawm al-ahzab, mithla da'ab qaumi Nuh wa 'Ad wa Thamud wal ladhina min ba'dihim, wa ma Allahu yuridu zulman lil ibad. Wa ya qaumi, inni akhafu alaykum yawm at-tanad, yawma tuwalluna mudbirina, ma lakum min Allahi min asim. Ya qaumi, la taqtulu Husaynan fayaskhatukum Allahu bi'adab wa qad khaba man iftara. Mutum zai gane cewa wannan maganan sai ce, amma sai ya harhaɗa da ayoyin Alkur'ani. Ya yi wani ɓangaren maganan ya aro maganan mumin ali Fir'aun. Saboda haka ba Alkur'ani daidai da ya karanta ba, amma ibarorin Alkur'ani ya ɗauko ya sa an tasa maganan, yana cewa: ya ku mutane na, ina fa jin muku tsoron shigen abin da ya sami, misali ranar Ahzab, irin abin da ya sami mutanen Nuhu da Ad da Samud da wanda suka zo bayan su. Allah baya fa nufin zaluntan bayi. Ina jin muku tsoron ranar haɗuwa, ranar da ai kira, don za ku juya da baya ba kuma mai taimakon ku. Ya sannan sai ƙara da wannan ayoyin Alkur'ani ne, sai kuma sai ce: ya qaumi, la taqtulu Husaina fa yaskhatukum Allahu bi azab, fa yaskhatukum bi azab. Wannan shi ma Alqur'ani. Wa qad khaba man iftara, shi ma Alqur'ani. A cikin manaqib aka ce shi Imam alayhi salam ya ce da shi: ya ibna Sa'ad, innakum qad istawjabu al'azaba hina raddu alayka ma da'awtahum ilayhi min al-haqq. Yace: ya Hussein, sun cancanci wuta sun da suka yi maka raddin abin da ka kira su da shi gare shi. Wato kai ka kira su, kana kiran su ga kamar irin kiran mumin ali Fir'aun, amma suka ƙiji, suka kuma dun faro ka suna zagin ka kai da sabbanka. To ya kuma yanzu bayan sun kashe bayan Allah na gargaru ‘yan uwanka? Sai shi wannan bawan Allah mai suna Hanzala bin Sa'ad ya ce: ka faɗi gaskiya, ji'iltu fidaka. To yanzu ba ma koma mu je ga Ubangijinmu ba, mu haɗu da ‘yan uwanmu? Ya ce: to je ka ruh ya zo abin da abin fi maka alkhairi fiye da duniya da abin da ke cikinta. Ya zuwa kuma Ubangijin da baya mulkinsa baya karewa. Sannan sai ya ce: assalamu alaika ibn Rasulullah, sallallahu alaika wa ala ahli baitika wa jami'i wa jama'a bainana wa bainaka fi jannati. Sannan ya ce amin amin. Sannan ya gabata ya yaƙi mai tsanani, sai suka dira masa, suka yi masa taro da fili har suka kashe shi rahimahullah. Sannan sai Suwaid bin Amr bin Abi Muta shi kuma ya gabata. Mutum ya kasance babban mutum ne mai yawan sallah, wato sannan kuma ya yaƙi yaƙin gwarzon zaki, ya kuma daure bisa irin abin da ya gamu da awayin yaƙi da sai da ya faɗi tsakanin kasassu, an ci ƙarfinsa da raunuka, bai gushe ba. Haka nan an bashi kamar yana numfashi yana ji, amma dai kuma rauni miyaku sun yi masa, baya iya motsawa, baya iya tashi.
To har yana na aka har sai da ya ji da kunnensa ana cewa an kashe Hussein. Wato har an kashe Hussein yana da sauran rai kenan shi. To ya ji haka nan ya iya ƙoƙari ya jawo ƙuƙa. Idan mutane suka ɗaura ƙuƙa haka tare da su, ya zara wuƙa ya shiga sassoka ma wanda suke kusa da shi har sai da ya mutu, har da aka kashe shi kai, har sai da aka kashe shi. Wato suka ai gagawa mata ta cikin kasassoke. Sannan Yahya bin Sulaim Al-Mazini shi kuma ya mubaraza yana cewa la'adrubanna alqauma darban faisala darban shadidan fil udati mu'jala la ajizan fiha wala muwalwila wala akhafu al-yawma mautan muqbila lakinnani kallayfi ahmi ashbala. Sannan shi ya dara masu ya yaƙi har aka kashe shi rahimahullah. Sannan bayan sa Qurratu bin Abi Qurra al-Ghifari shi kuma ya fito yana cewa qad alimat haqqan banu Gifari wa hindatin ba'da bani Nizari bi anna laysu lada al-giyari la'adbarna mash'ar al-fujari bi kulli adbin ذكر بتاري ضربا وجيعا عن بني الأخيار رهط النبي السادة الأبرار. Sannan shi ma ya dira musu ya ta yaƙi har aka kashe shi rahimahullah. Bayan sa Maliku bin Anas al-Maliki, wannan ba Maliku bin Anas ma'abucin mazhaba ba, suna ne daidai. Maliku bin Anas al-Maliki sunan wani mutum ne, shi ma ya fito ya mubaraza ya ce qad animat malikan waddudani wal hindifiyuna wa qaisu ajlani bi anna qaumi afatul aqrani ladal waga wa sadatul fursani mubashirul mauti bi ta'anin ani lasna nara al ajza anil di'ani ali ali shi'atur rahmani ali ziyadin shi'atu shaytani. To ka kowa da shi'an ali ali shi'atur rahmani, ali ziyadin shi'atu shaytani. Wato magwa iyalan Ali magoya bayan Ar-Rahman ne, iyalan Ziyad kuma magoya bayan shaytani. Sannan ya dira masu ya yaƙi har aka kashe shi rahimahullah. Ibn Namaya ba ya ce ya faɗi sunansa daban da wanda aka faɗi a nan, an ce Maliku bin Anas al-Maliki, amma shi ya ce sunansa Anas bin Haris al-Kahili ne sunansa Anas bin Haris al-Kahili. Mutum ɗaya ne dai, ko ya zama sunansa Anas bin Haris al-Kahili ko kuma Malik bin Anas al-Maliki. Sannan kuma bayansa Amr bin Muta al-Jafi shi kuma ya fita yana cewa ya mubaraza kenan, ya fita anabnu Ju'afin wa Abi Muta'i wa fi yamini murtafun qatta'i asmiru fi ra'sin lamma'i fi asmiru fi ra'si rama'i yara lahu min daw'ihi shu'a'i al-yawm qad taba lana qura'i دون الحسين الدرب والصفاء يرجى بذلك الفوض والدفاع عن حر نار حين لانقضاء. Sannan shi ma ya jira masu ya yaƙe su har aka kashe shi rahimahullah.
Sannan Hajjaj bin Masruq shi ma ya fita, shi ne mai ma Hussein alayhi salam wazana, shi ne mai masu kiran sallah. Hajjaj bin Masruq shi kuma ya fita yana cewa aqdim Husainan hadiyan mahdiya, al-yawma talqa jadduka nabiyya, thumma abaka dhanna dara aliya, ذاك الذي نعرفه وصيا، والحسن الخير الرضا وليا، وذا الجناحين الفتى كمية، وأسد الله الشهيد الحيا. To shi a cikin Rajab in shi cewa Hussein gabata, kai ne shirye mai shiryarwa, yau ne zaka haɗu da kakanka annabi jaddukan nabiya da babanka zan da aliya, zaka alladhina arifu wasiya, wanda muka san shine wasi. Za kuma ka haɗu da Hassan magajinsa da kuma Zaljana hayin alfatar kamiya, shine Ja'far Tayyar ke, wa Asadullahi shahidul hayya, da kuma zakin Allah shahidi raye, wato yanzu Hamza ke, wato a yau duk za ka haɗu da su. Sannan yi dira masu, ya yaƙi har aka kashe shi rahimahullah. Sannan bayansa Zuhair bin Qain radiyallahu an, shi kuma ya fito yana kirari yana cewa ana Zuhairu wa ana bin al-Qain, azudukum bisayfi an Husaini, innal Husaina ahad as-sibtaini min itrat al-barr at-taqil zaini, ذاك رسول الله غير المين، أضربكم ولا أرى من شيء. To shi ma wannan ya laita nafsi qasamat ismaini, shi ma wannan shi ma waƙen nasa wannan kirarin sa duk ya ƙare da nun nun har a dango din. Da yawan su nukan ga har dangon ma duk iri ɗaya suke, wato ba na ƙarshe kawai ba, duk kusa wannan shekarar zaka ga duk yana haka yake kirarin nasa, duk yana karewa duk kamar yadda nake shi muku na John haka, kusan wa'annan ma duk haka ne, duk mutum zai ji yana kowanne har dun akan yi na farko na ƙarshe ya cika da shi, shi na farkon ya cika da kowanne iri, amma wannan duk gaba da iri da suke. Amma mutane ba wuta hikima, shi Zuhair bin Qain an ce da can Usmani ne a son ransa, ba Usmani ne, hanya ta haɗa su da Imam Hussein, tafiyarsa daban na Imam Hussein daban. Imam Hussein ya aika masa ya kira shi ya ɗauki rabansa wajen taimakonsa, har ma aka ce bai so ya je ba, sai matarsa ta ce yanzu ɗan manzo Allah ya kira ka ba za ka amsa ba? Sai ce shi yana gudun kar ya je ne ya zama ya kira shi ga abin da ɗayan biyu, ko dai ya zama ya amsa masa ko ya zama bai amsa masa. In yi mai amsa masa ya sa abin da yake nufi, in kuma bai amsa masa ba ya san kuma shi ma abin da yake. To dai tabbata gushe ba tana karfa shi har ya je. To shine kuma ga ya canji ya koma dubi kalamansa yana cewa ana Zuhair wa ana bin Qain azudukum bisayf an Husayn, inna Husaynan ahadu sibtaini min itrat al-barr taqi zaini, dhaka rasulullahi ghairul maini, adrubukum wala ara min shayni, ya laita nafsi qusmat qismaini, ina ma ina da rai biyu ne wato kenan. Cikin abin da shi wannan ya shiga ƙara Zuhair bin Qain yake cewa ina ma za a raba ni biyu ne, wato a zama biyu kenan, ya to kenan in yaƙi a kashe ni, in sake yaƙi a kashe. Ya yaƙi sai da ya kashe mutum 120 daga cikinsu. To sannan wasu mutane biyu masu suna Kathir bin Abdullah Ash-Sha'bi da Muhajir bin Aus at-Tamimi suka dira masa suka kashe shi. Hussein alayhi salam ya ce yayin da aka kada Zuhair, la yab'aduka Allahu ya Zuhair, wala ana qatilaka la'ana alladhina masahu la'ana alladhina musuhu qiradata wa khanazir. Yace Allah ya kusanta ka ya Zuhair, kuma Allah ya tsine ma waɗanda suka kashe ka, ya kuma ya tsini wanda ya ma wanda aka shafe su ya zuwa birori da aladu. Sannan bayan Zuhair, Sa'id bin Abdullah al-Hanafi, wanda muka ce ɗazun mana ke ba ce shi Sa'id bin Abdullah al-Hanafi shi kuma ya gabata yana kirari, yana cewa aqdim Husayn al-yawma tarqa Ahmada wa shaykhuka al-hibra aliyan dannada wa hasanan kal-badri wa fil as'ada wa ammuka al-yawma al-hamam al-arshada Hamzata laysullahi yud'a asada wa darjuna haini tabu'an maq'ada fil jannati al-firdausi ya'lu sa'ada. Wasu na cewa a wannan baitocin Suwaid bin Amr bin Abi Mutane ba shi Abdullahi bin Sa'id bin Abdullah al-Hanafi ba. Sannan ya yaƙi har aka kashe shi rahimahullah. Sannan Habib bin Muzahir al-Asadi ya mubaraza, yana kirari yana cewa ana habibun wa abi muzahir muzahar ka wa abi muzahar muzahir ne amma ya dai dun waƙen shi daɗi, sai ce ana habibun wa abi muzahar farisun haija'u wa darbun tus'ar wa antum inda al-adid akthar wa nahnu ala hujjatan wa azhar wa antum inda al-wafa'i aqdar wa nahnu awfa minkum wa asbar haqqan wa anma minkum wa aqdar. Habib bin Muzahir kenan wanda yake cewa ainihin cikin abin da yake cewa antum inda al-adidi akthar, a wajen yawa ko kuka fi kun bi mu yawa, wa nahnu a'la hujjatan wa azhar, amma mu ka fi daukakan hujja, mu ka fi bayanan hujja. Wake da hujja mu, amma wake fi yawa ku. Saboda haka hujja shine abin la'akari ba yawa ba. Wa antum inda al-wafa'i aqdar, wajen cikawa ku ne kuka yi gadar, wato kuka warware alƙawari. Wa nahnu awfa minkum wa asbar, mu muka fi cikawa daga cikin kuka kuma daure. Habib bin Muzahir yana cikin shi ma dattawan Kufa wanda su suka cika alƙawari, da shi da Muslim bin Ausaja wanda muka ambaci shahadarsa jiya, kuma duk cikansu sahabban manzo Allah a lokaci guda. Habib bin Zahir da Muslim bin Ausaja duk sahabban annabi. To kuma duk daga Kufa suka fito, su suka zo suka riski Imam Hussein suka yi shahada wajen kare shi. To ku ne a wajen cika alƙawari kuka saba, mu ko mu muka cika muka daure. Ya yaƙi mai tsanani, har walawa yana cewa a cikin kirarinsa, uqsimu law kunna lakum a'dada aw shatrukum wallaytumul akdada ya sharra qaumin hasaban wa ada sharruhum qad alimu andada. Na rantse da a ce muna da yawa. Uqsimu law kunna lakum adada, na rantse da a ce muna da adadi mai yawa. Aw shatrikum, ko da mun kai rabin ku ne, wallaitum akdada, da kun juya a gurguje, da a ce muna da yawa ko da rabin ku muka kai.
Sannan ya dira musu. Wani mutum ana daga Bani Tamim ya bi shi ya soke shi, sai ya so da ya zai miƙe, sai wannan Ibn Numair na la'anahullah sai ya sare shi aka da takobi, sai ya faɗi. Sai wani batamime ya sauka ya sake saran kansa. Sai shi in Habib bin Muzahir ce inda Allah asibu nafsi wa kuma ta ashabi. Kuma na cewa wani mai suna Budail bin Surai shi ya kashe shi, ya kira kansa, ya rataya a wuyan dokinsa. Shi wannan shi Budail bin Surai nan shi tun ya cire kansa ya rataya a wuyan dokinsa. Aka ce wata na shi wannan shi Budail nan ya shiga Makka, sai ɗan Habib bin Muzahir ya gan shi lokacin yana yaro murahiki daga shekara kamar 7 zuwa 12, wato aka ce sai ya kobi shi ya kashe shi, ya cire kansa shi. Aka ce Habib bin Muzahir ya kashe mutum 62 daga cikinsu kafin shi wannan Ibn Numair. Na daina ce mashi Husayn da Sadi, Husayn bin Numair, Ibn Numair. Aka ce kuma shi ya kashe shi a wani ƙaulin Muhammad bin Abi Talib a tarihinsa ya ce shi Ibn Numair ne ya kashe shi, ya rataye kansa a wuyan dokinsa. Sannan bayan Habib bin Muzahir, Hilal bin Nafi al-Bajali shi kuma yi mubaraza, yana kira yana cewa armi biha mu'allimatan afwaqaha wan nafsu la yanfa'uha ishfaqaha masmumatan tajri biha ahfaqaha la ya'lamanna ardaha la yamla'anna ardaha rashaqaha. Bai gushe ba yana harbin su da kibau, har kibansu suka ƙare. Sannan ya kama ƙotan takobinsa ya shiga cewa anal gulamu yamani albajali dini ala dini Husainin wa Ali in uqtal al-yawma fa hadha amali fa dhaka ra'ayi wa ulaqi amali. Dini ala dini Husainin wa Ali in uqtal al-yawma fa hadha amali, in an kashe ne wannan dama buri nake, fa dhaka ra'ayi wa ulaqi amali. Kila an ce amali da hamza da zai fi da ayin, kila ma abin da yake kenan, amma nan ya sa da ayin don amal da hamza buri kenan, amal kuma da ayin aiki kenan. Ulaqi amali zan cimma buri na kenan, zai fi kama da haka da yace in an kashe ni yau dama shine buri na kuma shine ra'ayina kuma zan gamu da aiki na. To shi kenan yayi amali, tun anan ya ce fa hadha amali, can kuma amali. Ya kashe mutum 13 daga cikinsu, suka karere don zama tsansa, suka kama shi da rai, suka kai ma Shimr ya sare masa wuya. Sannan wani saurayi wanda aka kashe babansa a fagen fama ɗin, uwarsa kuma tare da shi, tana tare da shi, sai ta ce uwar ta ce yaro na Fita kai ma mana kai yaƙi gaban ɗan manzon Allah. Sai ya fita shi wannan saurayi wanda aka kashe babansa. To sai wasu na ganin ko uwarsa ba za ta so ba fitan shi ba, ko ya zo ya nemi izini, ya ce la'alla mahaifiyarka ba za ta so fitanka ba. Sai ce ai ta ce in je in yaƙi. Shi ma ya yi mubaraza, yana kirari, ya ce yana cewa amiri Husainu wa ni'mal amir, sururu fa'adil bashirin nazir, aliyun wa Fatimatu walida, fahal ta'lamuna lahu min nadhir, lahu tal'atun mithlu shams ad-duha, lahu gurratun mithlu badr munir. Ya yaƙi har aka kashe shi. Sai suka cire kansa suka wurgo sansanin Hussein. Aka ce uwan ta ɗauki kan ita ma ta wurga, ta ce ya ka kyautata ya yaro na. Ya ce a santa ya bunayya ya surura kalbi ya ƙurata aini. Salman ta wurga kan ɗan nata har ya kashe wani daga cikin mutanensu. Wannan yi man kama da wannan kissan Wahab wanda muka karanta jiya, don shine ainihin mahaifiyarsa ta wurga kansa har ta sami mutum ta kashe, kuma ta ɗauki al'amudi ta je ta yaƙe su, har sai Imam ya ce wata ta dawo ba yaƙi a kan mata. Amma ita matarsa ta ɗauki al'amudi, ana ce mata dawo ta dawo. A karo na farko ta dawo, amma na biyu kafin a kashe mijinta ta dawo, amma na biyu ta yi yaƙi har Shimr ya hango ta, ya ce wani ya je kwantsama mata sanda aka suka kashe ta. Ita ce farko wanda aka yi cikin mata. Wannan sai man kama da wannan. Wannan aka ce ta ɗauki kan ɗan nata, kuma ta ɗauki al'amudi ita ma ta nufe su, tana kira tana cewa ana ajuzun sayyidi da ifa hawiyatun baliyatun nahifa adribukum bi darbatin anifa duna bani Fatimata sharifa. Ta daki mutum biyu da al'amudin har ta kashe su. Sai Hussein alayhi salam ya umarce ta da ta dawo. Sannan wani mai suna Junadata bin al-Harith al-Ansari shi kuma ya fito yana kirari yana ana Junada wa ana bin al-Harith lastu bi hawarin wala binakif an bi'ati hatta yarsani waris al-yawma shalawi fi sa'idi makif. Sannan shi ma ya dira masu ya yaƙi har aka kake shi rahimahullah. Sannan bayansa Amr bin Junada shi kuma ya mubaraza yana kirari yana cewa adaqul khanaq min ibn Hind warama min amatin bi fawaris al-ansari wa muhajirina muhaddibina rimahu tatal ajajati min damil kuffari خضبت على عهد النبي محمد فاليوم تخرب من دم الفجار واليوم تخرب من دماء أراذل رفضوا القرآن لنصرة الأشرار طلبوا بثأرهم ببدر إذ أتوا بالمرحفات وبالقنال خطار Wallahi rabbi la azalu mudariba fil fasiqina bimar hafin battari hadha alal azadi haqqun wajib wajib fi kulli yawmin sa'anaki wa karari. Sannan ya yaƙi har dai aka kashe shi rahimahullah. Sannan Abdurrahman bin Urwa shi ma ya fita yana cewa qad alimat haqqan banu gifari wa hindafin ba'da bani nizari lanadribanna ma'ashara al-fujari bi kulli adabin zakarin battari ya qaumi zudu an banil akhyari bil mashrafi wal qanal khattari. Sannan ya yaƙi shi ma har aka kashe shi rahimahullah. Sai Abis bin Shubaib ko bin Abi Shubaib ash-Shakiri tare da Shawzan maulan Shakir suka fito. Yace ya Shawzan, me a ranka ba menene a ranka za ka aikata? Ya ce abin za ka aikata shi ma ni dan aikata, zan yaƙi ne har a kashe ni. Sai ce haka ta tona da kai ke. Ya gabata gaban Abi Abdullah ya sallama gare shi, ya ce ya Aba Abdullah, wallahi wani wanda wani a doron ƙasa, a fuskar ƙasa, ya ce bai kai ka ba a gare ni wajen ba wanda ya kai ka a cikin duk wanda na fi so kuma nake ganin girman su ba kamar ka, da ainihin zan iya kare maka kisa da wani abu da ya fi daraja gare ni fiye da jini na da na aikata. Sannan ce assalamu alaika ya Aba Abdullah, ashhadu anni ala hudaka wa huda abika. Sannan ya ɗauki takobinsa ya nufi su. Da ya fita da suka gan shi ya gabato, kuma jarumi ne ba kaɗan ba, sai wasu ka ce ya ku mutane, wani ce ya ku mutane, wannan fa zaki ne cikin zakoki, wannan Ibn Shubaib ko Ibn Abi Shubaib, an saɓani dangane ko Ibn Shubaib ne ko Ibn Abi Shubaib. Ya ce Ibn Abi Shubaib ne fa wannan zaki ne cikin zakoki, kada ɗayan ku ya je ya mubaraza da shi. Sai ya shiga kira, ba wani ba namiji a cikin ku ne, ba wanda ya fito, saboda kowa san in ya fito ya mutu kawai ke. Sai Umar bin Sa'ad ya ce ku rige shi da duwatsu ne ta kowane janibi. To da ya ga haka nan ana ta rugin shi da duwatsu, to sai ya yarda kwalkwalinsa, ya cire kwalkwalinsa ma da sulkensa ya zubar, ya nufi mutanen a guje. Ainihin mai ruwa ya ce na gan shi ya kora fiye da mutum 200. Sunufinan sun yi kaga matsorata mai kowa ya san in an kwama zai mutu ne, saboda haka ba shirye-shirye su kwama da shi ba. To haka nan har suka kashe shi. Sai suna wannan ya ɗauki kansa ya miƙa ma wannan, wannan ya miƙa wani, kowa ne ya ce ni na kashe shi, kowa ne ya ce ni na kashe shi. Sai Umar bin Sa'ad ya ce ku daina husuma kan waye kashe wannan, ba wanda ya kashe shi. Hadha lam yaqtuluhu insanun wahidun, ba wani mutum ɗaya da ya kashe shi a cikin ku. Sannan Abdullah da Abdurrahman gifarawa biyu wa da ƙani ne, ‘'ya'yan mutum ɗaya, suka zo wajen Imam suka ce ya Aba Abdullah, assalamu alaika, mun zo ne domin mu yaƙi gaba gare ka, mu kariya gare ka. Ya ce marhaban da ku, ku gabato ya zuwa gare suka gabato.
Suna kuka. Ya ce, ya ‘'yan ɗan uwana, me yasa kuka? Suka ce wallahi, ya ce kai ce da suka yi, me yasa kuka? Wallahi ina fatan ku kasance a cikin natsuwan idanu bayan sa'a. Suka ce mu zama fansanka ba ga kanmu muke kuka ba, muna kuka ne gare ka yayin da waɗannan mutane za su rutsa da kai, kuma ba za mu iya amfana maka komai ba. Imam ya ce Allah ya muku sakayya ya ku ƴaƴan ɗan uwana da alkhairi. Sannan suka ce assalamu alayka ya ibna rasulullah. Ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan suka je suka yaƙi su biyu har aka kashe su, rahimahumullah. Sannan wani yaro baturke wanda yake yaron Husaini alaihi salam kuma makarancin Alkur'ani, shi ma ya gabata yana yaƙi, yana kirari, yana ce albaharu min tsani wa zarbi yastali wal jawu min sahmi wa nabli yamtali idza hasami fi yamini yanjali yanshaqqu qalbul hasid al mubajjal. Ya kashe jama'a masu yawa daga cikinsu har ya faɗi kayayye. Hussein ya zo gare shi yana kuka, ya sanya kuncinsa a nasa kuncin, sai ya buɗe idanunsa yaron ya ga Hussein ne, ya sai ya murmushi, sannan ya ransa ta fita. Wato Imam alayhi salam ya je sa kuncinsa a nasa. Sannan wani ana ce masa Yazid bin Ziyad bin Shasha ya harbe su da kibau har kibau biyar. Lokacin da ya harba sai Imam Hussein ya ce Allahumma sadir ya mata, Allah ka gamar da harbinsa da katar, sai zama kowanne ko baya kuskurewa. Waj'al sawabahu aljanna, ka sa kuma ladansa ya zama aljanna. Yana harb kowane harbi addu'an Imam Hussein kuma yana addu'a sai ya zama sai ya samu. Shi ma da suka ga haka nan, shi ma suka yi kansa, suka yi tafifi a kansa, shi ma suka kashe shi. Ibn Nama ya ce ainihin Mihran maulan Bani Kahil ya ce ya halarci Karbala tare da Hussein, ya ga wani mutum yana yaƙi yaƙi mai tsanani, in ya nufi mutane sai su dare. Sannan ya dawo wajen Hussein ya yi kirari, ya ce abshir shahida, abshir huditar rushda talqa ahmada fi jannatil firdausi ta'alu sa'ada. Sai na ce waye wannan? Sai suka ce Abu Amr Nahshali ke ko kuma Hasan. Sai ce sai Amir bin Nahshal ɗayan Bani Lat daga Sa'alaba ya bi shi kashe shi har ya cire kansa. Shi wannan Abu Amr ɗin nan Annahshali ɗin nan an ce ainihin harwala kuma makarancin Alkur'ani ne mai yawan sallah, mai yawan tahajjud. Sannan Yazid bin Muhajir shi kuma ya fita ya kashe biyar daga cikin sabon Umar. Ya dawo wajen Hussein yana kirari yana cewa ana Yazidun wa abil Muhajir ka annani laythum baqirun khadir ya rabbi inni lil Husayn nasir wa li ibn Sa'd tarikun wa hajir. Ana mashi kirari, ana mashi laƙabi da Abu Shasha. Aka ce sai wani mutum ya garzayo daga dakarun Umar bin Sa'ad yana cewa ina Hussein, ina Hussein. Sai aka ce ma gashi nan, aka ce masa gashi nan. Sai ya ce masa albishirinka da wuta, a wannan lokacin za ka shige ta.
Sai Imam ya ce shi bal ubshiru bi rabbir rahim. Ya ce ana man albishir dai da bi rabbin rahimin wa shafi'in muta, man ant? Nace ni dai albishiri na da Ubangiji mai tausayi, mai ceto, abin bi, kai ne wane? Sai ce ni ne Muhammad bin Ash'as, ji shi wancan la'anan ne din. Sai Imam ya yi addu'a ya ce Allahumma in kana abduka hadha kadhiban, Allahumma in kana abduka hadha kadhiban fa khudhu ila an-nar waj'alhu al-yawma ayatan li ashabi. Ce ya rabbi, in wannan bawa naka ƙarya yake akan abin da ya faɗa, to ka ɗauke shi zuwa wuta, ka sa shi ya zama aya ga sahabbansa. To ba a daɗe ba kuwa dokinsa ya sulmo da shi, ya jefa shi ƙasa, ƙafansa ya makale a likafan dokin, yana ta gudu da shi har ya tsinke faɗi a ƙasa. Nan da nan take buƙata ta biya. Wannan shine wanda a wani ruwaya nan bai kawo shi ba, wanda aka ce bayan da ya wannan magana Imam ya addu'a kan shi, sai ya je yana, don akwai wanda muka karanta cewa wanda ainihin ya sulmuyo daga kan doki da kafa ya ɗauke shi, ko wannan lalle a wani ruwayan na shi Muhammad bin Ash'as ya je ya tsuguna ne, ya ji bayan gida ne ya je tsuguna, sai kunama ta sare shi a wurin da yake fitar da abin da yake fitarwa. To sai ya birgima a cikin a kan abin da ya yi, ya dunga gurmusu, sai ya taso a guje ya dun faro mutane, sai suna ta gudu, shi yana jin zafin harbin kunama, gashi kuma ya yi wanka da bayan gidansa, mutane suna ta dannawa a guje. To da ya dinga gudu ya dinga gudu, dama akwai handak ɗin da aka sa wuta, sai je ya faɗa a handak, sai ya ƙone. Tun a duniya ya ci wuta. Aka ce sai wani kuma shi ma ya fito ya ce ina Husaini? Sai ya ce masa ha ana zagane nan. Sai shi ma ce mashi abshir bin nar, albishirinka da wuta. Sai Husaini alaihi salam ce bal ubshir bi rabbir rahim wa shafi'in muta, man anta? Yace ana Shimr bin Zuljawshan. Sai Imam Hussein ya ce alaihi salam ya ce Allahu akbar. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce na ga kamar wani kare ne, kuturun kare, na kaman yana lallage a jininka, a jinin a jinin iyalan gidana. Ce na ga kaman wani kuturun kare shi ya fi matsayin a kaina, kuma ina tsammanin kai ne ya kai wannan kuturu. Aka ce to tsakanin abin da manzon Allah an tambayi wannan an ce Tirmidhi ya nakalto, an tambayi Imam Sadiq ya nisan jinkirin tsakanin lokacin da manzon Allah ya ga wannan ru'ya ya faɗa da lokacin da abin ya haƙa, sai ya ce bayan shekara 60. To na so in gama da batun sahabban Imam ne a yau kafin mu yi sallah, alaba shi gobe sai mu shiga cikin kuma iyalan gidan Imam. Amma na ga ko sahabban ba mu gama ba, amma mun kusa gama, saura kaɗan. Cikin wanda suka gabata akwai Saif bin Abil Harith bin Surai da Malik bin Abdullah bin Surai, duk cikin ‘yan uwan juna ne, duk cikansu Jabirawa daga Batsin Hamdan, ana ce masu Banu Jabir. Suka gabato gaban Imam Hussein alayhi salam, suka yi nemi izini, ya ba su izini, suka je suka yaƙi har aka kashe su. Hakanan mutum bayan mutum, wannan ya zo wajen Imam alayhi salam ya Ya nemi izini ya masa sallama ya shiga yaƙi, yana ce assalamu alaikum ibn rasulullah, ya ansa masa ya ce wa alaikum salam wa nahnu khalfaka. Sannan Imam ya karanta fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Haka nan har ɗaya bayan ɗaya aka riƙa kashe su ruwanullahi alaihim, sai ya zama ba wanda ya saura sai Hussein alaihi salam da iyalan gidansa. Haka nan haka mumini ke fifita addininsa akan rayuwarsa, mutuwansa akan rayuwarsa. Haka nan mumini ke fifita addininsa akan duniyarsa, kuma yake fifita mutuwarsa akan rayuwarsa saboda Allah da taimakon gaskiya, ko da ko za a kashe shi. Allah subhanahu wataala yana cewa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. To insha Allah za mu dakata a nan, gobe kuma za mu tsora wanda ya fi tsanani, shine ba wanda ya saura yanzu sai Imam alaihi salam da iyalan gidansa, ba sauran sahabbansa gaba ɗaya an kashe. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahiri. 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 Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahiri.